Amma min al'asaf, abin takaici, za ka ga musulmi kana karantar da shi, amma kamar ma karatun baya gane shi, baya gane shi. Kunnuwa a rihe, zukata ba su hankalta da irin abubuwan da ake ma mutane na gyara addininsu. Wannan shine babban mataki. In Allah ya rihe maka zuciya da basira, to babu ta yadda za a yi ka fahimci addini. Ina duk lokacin da ka gane ka ana faɗin abu wanda yake mai amfanin ka, kaga baka ganewa, to akwai matsala. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mutane da za su zo ƙarshen duniya, yaqra'una alquran la yujawizu hanajirahum, suna karanta Qur'ani amma Qur'ani baya huce wuya, ma'ana bai shiga zuciya. A ga mutum ya ta karatu amma zuciya ba kyau, ba kyau. Wannan akwai shi da yawa. Qara'u, sun karanta, amma Qur'ani la yujawizu maza hanajirahu, baya huce makoshinsu, bakin shi kenan wuya. Shi kuma sai ake shiga cikin zuciya ya bashe ya aiki, to amma la yujawiz, bakin karatun nan ne. Za ga mutane ma da yawa sha'anin addini abin da ake karanta musu kawai ido ne kawai, ba su nema su ɗauki karantarwa su sa ta cikin aikinsu, su sa ta cikin aikinsu. Wannan shine aikinsu. Mun yi bayani, ka ce rabbi ighfirli, kuma ba a sujada. Mun gwadi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, babu shi.